Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mrs. Jemon Home TV. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ɗauke muke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Hatsabibin Tsibiri, wanda wannan haziƙar marubuciyar Mrs. Jemon ta rubuta mana. Ni Mama ba zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, kasance tare da mu domin jin nishaɗi da darasin da yake ɗauke da shi. Hatsabibin Tsibiri ƙagaggen labari ne, ba a yi shi don wani ko wata ba. In an ci karo da abin da ya daidai da rayuwarka ko rayuwarki, alƙalami ne ya zo da salon. Labarin zai yi nutso ne cikin wata rayuwa mai ban al'ajabi na matsafa tare da wata ƙasaitacciyar masarauta da magajinsu ya shigo da salon da tun ginuwarta ta yi hannun riga da lamarin duhu, haske, ƙarya, gaskiya, zalunci, tausayi, halarci, butulci da sadaukarwa, son mulki, bakin rai bakin fama, gami da tasirin riƙo da addini, duk na ƙunshe cikin tafiyar Mrs. Jemon a cikin wannan labarin na Hatsabibin Tsibiri. Ya Allah, ka lamunce min na rubuta abin da zai amfani al'umma, Allahumma amin. Littafin baki ɗayansa sadarwa ce ga aminai na masu ɗimbin karamci a gare ni, wato Khadija Candy da Rahma Kabir. Allahu ya ja wannan zumunta har zuwa gidan aljanna, mu zamo maƙwabtan juna alfarmar Sayyidul Sadati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah ka ƙaro daɓin dubban salatai masu ƙirga ga masoyin nan naka, shugaban halittu baki ɗaya, abin alfaharin salihan bayi, jagoran mabuɗin alkhairai, Abul Fadimatul Zahra'u Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 1. Tekun Kabobo. Teku ne mai daɗi da tsawo wanda yake cikin ƙungurmin daji da ke yammacin Hatsabibin Tsibiri kuma gabashi da masarautar birnin Mungaye. Ruwan tekun na da abin al'ajabi domin da safe zuwa rana kalarsa bulo ne, amma idan maraice ya shiga sai ya koma fari ƙal, wanda mai gani kan iya hango halittun da ke rayuwa a ƙasansa na shawagi, don ƙasansa na ɗauke da halittun da ke rayuwa a ruwa nau'ika daban-daban, kama daga kadoji, kifaye da sauransu. Haka yashi da tsirrai koraye da duk suna bayyana a fili ga duk wanda ke iya kawo ziyara da yammacin. Duk wannan girma da tekun ke da shi gami da yawan ni'ima ya zamo hange daga nesa ga Fulani makiyaya, domin ba sa iya isa gaban shi balle tsautsayi ya kai ga dabbobinsu su sha ruwansa. Hasali ma ba sa biyo hanyar sai bisa makuwa, inda suna farga da ɗimuwar da suka yi za su canja hanya tare da kare hanyar da dabbobinsu za su isa zuwa gaban tekun domin gujewa samun asara, don duk wanda ya yi kuren isar bisashensa bakin tekun za su afka ciki tamkar waɗanda aka tura. Hatta da mafarauta ba kowa ke shiga dajin tekun ya dawo lafiya ba, sai in har ya kai ƙwaro wurin tsafi tamkar irin tsirarin jama'ar Hatsabibin Tsibirin. Sai kusan shekaru 2 da ya gabata, Gimbiya Lina, ɗiya ga sarki mai mulkin Hatsabibin Tsibiri, ta maida tekun mahallinta, shi ya janyo matsafan suka yi nesa da tekun domin girmama muradin mafi soyuwar gimbiyarsu. Guguwar iska ce ta turnuƙe sararin samaniya, dajin ya koma baƙiƙƙirin tamkar ruwan sama. Tamkar ruwan sama na dab da sauka, domin ba sautin da ke tashi sai gunjin fitar iska wanda guguwar take kaɗawa da mugun ƙarfi, gami da tashin duk abin da ta ci karo da shi zuwa sararin samaniya. Abin mamaki, har da ƙananan duwatsu iskar sama take yi da su tamkar ledoji. Ƙara gami da rugugi kawai ke tashi, abin da ya haddasa ruɗewar tsuntsayen da ke saman bishiyoyin da suke kewaye tekun soma neman wurin tsira kenan. A daidai wannan lokacin Gimbiya Lina na zaune a saman ruwan tekun Kabobo, ta harɗe ƙafafuwanta saman kujera mai ruwan zuma tamkar ta hau saman dutse, kamar yadda wurin da take zauna ya nuna babu alamun ruwa mai motsi balle igiyar shi ya wuce da ita ta zamo abin kalacin halittar ruwa. Ga dai shirwan tekun na tsiri gami da kumfa na gudu cikin murɗewar igiyoyi, sai dai kafin ya iso inda take zaune yake sanja hanya, ya zagaye ta ya nausa gaba inda ke isa tsakiyar tekun, ya rufe dutsen da ke tsakiyar sa zuwa wasu saƙonni dutsen ya bayyana tamkar ruwan bai taɓa taɓe shi ba. Murmushi ta saki cike da nishaɗin ganin yadda ruwan tekun ke wasanninsa. Jin rugugin ya ƙi ƙarewa ne sai ta ɗaga kai ta tsira wa sararin samaniyar ido na tsawon saƙon 10, sannan ta sauke kallonta kan fatar jikinta da yake buɗe ba sutura sai walwali yake yi cikin ɗaukar ido tamkar jikin tarwaɗa. Sake kallon giragizan ta yi da suke ƙara yin duhu.
Sai ta shafi fatar dantsen hannunta na hagu tare da kallon halittar ƙirjinta masu ban sha'awa da cika, domin ita kanta in ta kalle su suna burge ta saboda zubin da Allah ya masu na kyawu gami da jan hankalin duk wanda ya arba da su. Shafar su ta da hannun dama, idanunta lumshe, sumar idanunta na ɗigar da ruwa na bin saman kuncinta. Girgiza kai ta sumar kanta ya tsiri sama ya fesar da ruwa, sannan ya dawo ya rufe mata fuska zuwa saman ƙirjinta. Ta yaye sumar da hannunta na hagu tare da sake kallon sararin samaniya a taƙaice. Ta kau da kai gefe cikin haɗe fuska. Lima kenan. Tabbas neman maganar ki yayi yawa. San ba kya son a zauna lafiya. Kin addabi al'umma tsibiri, kin kuma hana ni watayawa a can. To ai shikenan, mu zuba magani domin jiya ba yau ba. Gimbiya Lina ta tumbatsa matuƙa. Za ta baki mamaki, don haka bari ma in nuna miki kaɗan yake gimbiyar da bata kai a ambata mata sunar ba. Ta furta a hankali tare da jan tsaki mai sauti, ta nuna guguwar da tafin hannunta, wani haske ya soma fita daga tsakiyar hannunta na nufar iskar nan. Ai kam tamkar ƙiftawar ido sai ga sararin samaniyar ya washe tangaras. Ta sauke numfashi tare da share gumin da ya tsatsafo mata a saman goshi. Sai ta miƙe a saman ruwan ta yi nutso cikin tekun. Kujerar take zaune ya zama walƙiya, ya ɓace ɓat, haka ruwan da ke canja hanya a inda take zaune ya samu damar biyowa na kai da kawo. Baƙar tsuntsuwa ce mai yarfin ja a fuskarta. Ta bayyana gefen tekun zuwa can ta buɗe fuka-fukanta ta soma shawagi a saman tekun. Zuwa kimanin 'yan mintoci sai ta zama baƙin hayaƙi ta ɓace ɓat. Gimbiya Lina da ta nutse cikin kogin sai da ta samu kimanin mintoci 15 sannan ta taso sama ta soma tafiya tamkar tana taka turɓaya, don yarda ƙura ke bin bayan takalmi idan ana tafiya akan sa to haka ruwan ke tartsi na bin diga-digan Gimbiya Lina wanda suke farare sal tamkar yadda fatar jikinta yake. Tafiya take yi tamkar wacce ke filin gasar sarauniyar kyau, dan cikin ƙasaita take takun, abin da ya bawa mazaunanta da ke cikin siririn fan damar motsawa tamkar ba ita ce mamallakin su ba, dubi da yadda take mara ƙiba, su kuma ga su da faɗi gami da cika tare da fitar da shape na musamman tamkar wacce aka zana su a jikinta. Ta yi tafiya har zuwa tsakiyar tekun sannan ta tsaya jikin ƙaton dutsen ta buɗe hannayenta tamkar walƙiya. Ta rikida zuwa balbela farasal ta tashi sama zuwa wani tsauni da ke kusa da tekun. Tana sauka ta yi girgiza ta dawo halittar ta na bil'adama, ta rufe yatsunta biyu sai ga sutura ya bayyana a jikinta. Cikin shigar doguwar rigar yadin karen miski fari da ratsin ja tare da takalmin fata half cover, sai launin sarauta shi ma fari, ta miƙa hannu jangale mai yarfin fari ya bayyana saman tafin hannunta. Ta naɗe kanta da shi ya zauna ɗas. Ta sake miƙa hannu kwalbar turaren kamfani mai daraja mai suna Lost in You ya bayyana, ta fesa tare da cilli da shi sama. Ya ɓace, wani kwalbar turaren farisal tamkar ruwa ya bayyana. Ta kai bakinta ta ɓalle murfin ta kafa a bakinta. Ta shanye tas tare da cilli da kwalbar ya zama walƙiya. Ya ɓace, ta haɗa hannayenta wuri ɗaya. Ta manna a saman goshinta tare da kulle ido. Tana wani surutai sai ga wata budurwa mai kama da ita sak tamkar an tsaga kara ta bayyana cikin shiga mai kamanni da nata. Suka tsira wa juna ido, kowa da karatun da ruhinsa ke kitsa masa. Gimbiya Lina ce ta kawo ƙarshen shirin da cewa, "Ba kya jin magana ko Lima? Shin wai har sai yaushe zan daina yi miki gargaɗi akan shigo min yanki ba tare da neman izini na ba? Baki isa ba Lina, kuma ba za ki taɓa isar ba. Yankin ki ko yankina, ko kin manta ne in tuna maki? Ni ce mai ƙarfin iko sama da ke, don haka kada ki sake yi min tsaurin ido domin zan hukunta ki tamkar uwar gijiya da baiwarta. Da fatan kin tuna tazarar mu da juna na sanin alƙalamin sihiri. Oh, rigimar naki ta nan ya ɓullo? To zan bar maki nan, amma ki sani duk ranar da kika ƙara binciko inda nake sai kin raina kanki, domin yanzu ba da ba ne. Na gaba yayi gaba, na baya kam sai tsintar hula. Sannan ina baki shawara ki koyi yadda ake magana da shugaba. Kada ki samu matsala nan ba da jimawa ba, domin Gimbiya Lina ce gabanki, sarauniyar hatsabibin tsibiri, lokaci kaɗan mai zuwa. Haka zalika ni ma Gimbiya Lima ce a gabanki, wacce kowa na tsibiri ke tsoron karo da ita domin bata san wargi ba, aiki da cika ne takenta ko da kuwa ga jininta ne, sannan magajiyar karagar hatsabibin tsibiri ba tare da wasuwasi ba. Na yaro kyau take bata ƙarko, amma bari in barki ki gama cika bakin naki sai 'yar manuniya ta nuna shugaban wani a tsakaninmu ba da jimawa ba." Dogon tsaki Lima ta ja tare da kaiwa kafaɗar Lina duka cikin cewa, "Ke dalla ni rufe min baki ki zauna ki sanar min da inda kika yi batan dabo na tsawon shekara 1.5. Kika bar ni da jidalin rabuwa biyu. Duk in abin ya nemi ganin mu A lokaci ɗaya, domin ba na son ɓacin ransa. Idan ya gano ba kya tsibiri, zai iya sauke fushinsa a kaina. Bincikenki ya bayyana maki inda na je tunda ba za ki fita sabgata ba, kamar yadda ba ruwana da naki, sannan ba ruwana da fushin abin dama da mama ɗin. Kika ce to na duba lamarin. Idan kin isa, ki cire hijabin da kika sanya a tafiyar naki, ki sha kallon tonon silili, kamar yadda na tabbatar cikin jikinki da kika tafi da shi ɗan kwanaki 37 wanda kika ɓoye haihuwarsa, kuma fushin abin ya daɗe bai dame ki ba. Idan kin so, ki ce ba shine maƙyanƙyashin ki ba, daga sama kika faɗo. Jim Lina ta yi tana kallon ‘yar uwarta, zuwa can ta motsa leɓɓa ta ce, "Lima, sharrin da zaki min kenan na haihuwa? Ashe tsanar naki har ya kai haka? Ni ce fa Linar da ta tsani aƙidarki na bulayi a gidan hutu. Shin me yasa zaki jefe ni da lamarin da kika san ban taɓa sha'awar aikatawa ba? Kin fi kowa sanin ban iya sharri ba, domin abin da nake da tabbacin shi nakan yi zantuka a kansa, sannan kin fi kowa sanin ina kan gaskiya. Tabbas kin bar tsibiri da ciki, don haka maza sanar man ko ranki ya ɓaci. Yanzu na aika ki gaban abin ba sutura ki fuskanci hukunci. Zama baƙar guguwar da kika zo a cikinsa ki ɓace min Zama baƙar guguwar da kika zo a cikinsa ki ɓace min da gani ko in illata ki, sannan ki sani na wuce gaban barazanar ki jiya ba yau ba fa. Lima nake sake sanar da ke wannan kalmar, kuma ki saita harshenki, kada ki fusata ni na aikata maki abin da zai taɓa min domana rai. Ko me zaki min ba zan kauce ba, sai na san gaskiyar da kika ɓoye, kuma shine dalilin da yasa na rufa miki asiri. Ban sanar wa abin labarin ba kya cikin tsibiri ba, domin ina son na soma hukunta ki kafin ya yi miki nashi. Saboda na zama karyar maza irin ki ba, mara yi wa kanta amfani. Lina, in magana kike son faɗa min, kin makaro, domin kaf sirrikanki a tafin hannuna suke. Don haka ki biyo ni mu koma tsibiri ko in fasa ƙwai kowa ya san halin da kika kasance na yin cikin da bai da sahihin uba, sannan da ƙarfi aka yi miki kika ɓoye wanda sannan da ƙarfi aka yi miki kika ɓoye wanda yayi saboda kina yi wa jama'a baƙin cikin samun ganimar jininsa. Ko yanzu lokaci bai ƙure miki ba, maza tafi ki tona asirin, domin ban shirya komawa tsibiri yanzu ba. Ko wannan ganin da kika yi min wani dalili ya sanya ni fitowa duniyar tsirrai, don haka yanzu zan koma dausayin sanyi na ci gaba da rayuwa tare da halittun ruwa masu ma'ana. Ai kam kin gama komawa ƙasan tekun Kabobo, Lina, tunda ke ba aljanar ruwa bace ba, haka ban san ta inda kika haɗa dangi da 'yan ruwa ba. Dariya Lina ta bushe da shi tare da zama a saman wata kujera mai haske da ta bayyana gabanta tamkar ƙiftawar ido, wanda haskenta ya kashe wa Lima ido, ta kare da tafin hannunta tana ja baya. Hannu Lina ta kai ta riƙo hasken tamkar igiya, haka ya shige tafin hannunta, sannan Lima ta samu damar ɗauke hannayenta daga saman fuskarta ta zuba wa Lina ido, wacce ke cin kayan lambu da suka bayyana gare ta cikin wani kwantena mai ɗaukar ido shi ma. Lina, ban da tsafi da muka gada, kin koma ruwa biyu ce? Bata amsa ba illa murmushi da take dokawa cikin jijjiga kai. Wani aljani kika samu ya baki sa'a irin wannan? Ko shine wanda ya miki cikin? Lima, idan baki daina ambatar cikin nan ba, zan saɓa maki. Za mu saɓa wa juna dai Lina, domin baki isa ɓoye min halin da kika faɗa ba, kuma duk takunki ban ƙyale ki sai kin yi min bayanin inda kika ɓoye ko rayuka su ɓaci. Kayan marmarin ta watso mata cikin fushi. Lima ta yi saurin ɗaga hannu suka tsaya cak ba tare da sun iso inda take ba. Haka ba su sauka ƙasa ba. Numfashi suka sauke a tare sannan suka ja baya kowace rai a haɗe. Zuwa can suka juya baya sannan suka juyo da makamai riƙe a hannunsu cikin gaggawa. Kowace ta nufi ‘yar uwarta da nufin halakawa. A take ƙazamin faɗa ya ɓarke tsakaninsu, guguwa ya turnuƙe ya rufe su ruf. Baka ganin kowa cikinsu sai fitar sautin takubba tare da walƙiyar hasken sukar da suke kai wa juna. Bayan wucewar mintoci 15 sautin ya ɗauke gami da washewar guguwar, wurin ya koma babu su sama ko ƙasa. Takun ingarman doki ne ya ratso saman tsaunin da ya sanya itatuwar tsaunin soma faɗuwa ƙasa. Zuwa can wani gabjejen sadauki ya bayyana zaune a saman dokin. Ya iso ya tsaya a daidai wurin da Lina ta zauna, yana buɗe ƙofofin hancinsa, sai kuma ya duro ya shafi dutsen gefen da ta jingina da shi, ya sunsuna ya soma waige-waige, sai ya juya da hanzari, sai ya kai wa inda Lima ta tsaya duka, sauti ya fita dum. Ya ja tsaki sai kuma ya zabura ya hau saman dokinsa, ya nausa cikin tsaunin da mahaukacin gudu domin dokin na sakin haniniya wanda ya hargitsa ƙananan halittun tsuntsaye. Lima ce ta soma bayyana, jini na zuba a gefen kanta, zuwa can ita ma Lina ta bayyana.
Dafe da kafar da kafaɗarta, jini na bin hannunta. A tare suka kalli juna, kowace ta shafi inda ta ji ciwo a take ya koma babu alamun rauni. Suka sake kallon juna. Kowace ta ja tsaki tare da sauyawa zuwa halittar tsuntsaye suka sula sararin samaniya. Lina ta nufi kudu, Lima ta nufi yamma, sai dai bayan wucewar mintoci 3 Lima ta dawo saman tsauninta, ta kalli wata bishiya da take ta tsage ta rabe biyu. Ta bushe da dariya cikin cewa, na san zaki dawo wurin nan Lina, ni kuma na yi alƙawarin gano sirrinki tare da gano uban da ya miki ciki kika ɓoye bayyanarsa, balle kadojin kogin sihiri su samu abin kalaci. Kuɗin shigar tsibiri ya bunƙasa, dan ina juyowa da ƙarfi ya keta ki, sannan na yi alƙawarin bawa kadoji jinin wannan mutumin domin barinsa a raye barazana ce ga lafiyar tsibirinmu mai dogon tarihi da ya barranta ga haƙewa mata da ƙarfi. Tana ambatar haka ta yi girgiza ta dawo yarinya ƙarama cikin takun hawainiya ta isa gaban bishiyar da ta tsage ta shige ta koma ta kulle tamkar wani abu bai faru ba. Daga can saman girgije Lina ta huro iskar bakinta zuwa kan bishiyar take kuwa ta ɓace ɓat, sannan ta sauko ta tsaya tare da kama ƙugu ta ce, ni walƙiya ce, ni walki ce daidai ƙugun kowa Lima, ki farka bacci lafiya tare da mance kin ganni a zahiri domin nuna maki na wuce da saninki. Yanzu ba da bace da kike shugabana a sanin alƙalumman sihiri da mugunta. Ni yanzu shugabar kowa da ke hatsabibin tsibiri ne, hatta kuwa da mahaifinmu. Na sha gabansu, balle wancan basamudan banzan buda ɗin wanda ke kan wahalar da kansa. Burina na dab da cika domin ba da jimawa ba zan kawo sauyi a tsibirinmu. Gimbiya Lina nan ga Gimbiya Lina nan tafe gare ku, ya ku jama'ar hatsabibin tsibiri, da samuwar cikar 'yancin da kuke burin wanzuwarsa. Tana ambatar haka ta lula cikin girgije tamkar walƙiya, bata sauka a ko'ina ba sai saman tekun Kabobo.